A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Maryam. Ina ma al'ummar musulman duniya sallama irin ta addinin musulunci, ina musu fatan alkhairi, ina gaida kowa da kowa baki ɗaya.
Maryam, a harkar dambe na san kin ɗau shekaru kina kallon dambe. Kina kallon yadda kokowa ta ci gaba a harkar wasan gargajiya, a sauran wasanni na gargajiya a duniya. A ganin ki, wanne hanya ki gari dambe za ta bi, ko kuma wanne shawara za ki ba da a harkar dambe wanda dambe za ta kawo matsayin kokowa, ko kuma me kike so ki ga an gyara a harkar dambe?
Eh to, akwai abubuwa da yawa da ake so a gyara a harkokin dambe ta kai har ma ta wuce kokowa, tunda ni dai dambe an san ƙasa ta ce Najeriya take yi, ba Nijar ba. To amma ina fatan cewa dambe ta wuce kokuwa. In ga manya sun shigo harkar dambe, 'yan siyasa da kuma shugabanni da kuma sarakuna sun shigo, tunda dole ne sarakuna su shigo harkar dambe saboda wasanni ne na malam Bahaushe. A matsayina na Bahaushiya, to ina fatan dambe ta fi kokuwa. Sannan kuma 'yan damben mu ina so a ba su taimako da gudunmawa da jajircewa akan harkokin dambe. Ina son shugabannin gidan dambe irin su ciyamomi ɗin nan da kuma ƙungiya, dan Allah dan Annabi su yi ƙoƙari su ba ma 'yan dambe shawarwari, su dage akan sana'o'i, su man da dambe sana'a ba gaba ba gaskiya.
Idan kina ganin a kwanakin baya ƙungiyoyin dambe sun yi taron su na mitin a jihar Kaduna, inda suka da dokoki, kamar misali akwai ɗan dambe yanzu ba zai dambe ba sai da gajeren wando, ɗan dambe bai isa ya karɓi kuɗin wata ƙungiya ba ya gudu, ɗan dambe bai isa ya misali a ce yana wannan gari in zai wata ɗaya, tsanancin wato jinga a tsakanin ɗan dambe da ƙungiya shine ba zai wuce wata ɗaya ba, sai ɗan damben ne ya yarda cewa zai wuce wannan watannin. Ya ke ganin wannan dokoki sun yi, ko kuma akwai abin da ke ganin zaki ba da shawara a ƙara?
A'a, ni dokokin da suka yi ya min daidai kuma ya yi, saboda ana son damben ya ci gaba. Ba zai yiwu ɗan dambe ya wasa daga dogon wando ba. Yana da kyau ɗan dambe ya wasa da gajeren wando saboda faɗuwa ko wani abu. Idan zai faɗi, muna fatan in ya faɗi ya tashi saboda ya ci gaba da wasan shi. Kuma ba a so ɗan dambe dama ya je gidan dambe ya daɗe. An fi so in ya gama jingan shi ya tafi wani gidan saboda ci gaban wasanni.
Ku a matsayin ku na 'yan kallo, wani hanya za ku bi wajen ku ga kun taimaka wa waɗannan ƙungiyoyin gidan dambe domin a gudu tare a tsira tare?
Eh, gaskiya za mu taya su da addu'a, kuma za mu ƙara ba su shawara, saboda akwai ciyamomin da suke tare da mu kuma muke kusa da su. Za mu ci gaba da ba su shawarwari saboda suka neme mu. Kamar jiya ni dai na yi taro a Karo. Dan uwana ya taro, na yi farin ciki sosai da na ga 'yan dambe kuma mutane da yawa, saboda ba a dambe a Karo, amma mutane sun zo sun kalli wannan damben, kuma damben ya ƙayatar, kuma wanda dama can gadon su ne dambe zaka ga jikinsa har yana rawa da aka yi wannan damben. Na gode sosai. Akwai kuma manya-manyan ƙungiyoyi da suka zo wajen wannan taro. Na gode. Akwai Alai Sanko, daraktan magina, ina mishi godiya sosai. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya saka mishi da alkhairi. Ya cika shugaba na gari. To ina fatan shugabanni, dan Allah dan Annabi, idan muka gayyace su taro su yi ƙoƙari su zo wajen taron mu. Na ga gurmaɗa, akwai gurmaɗa da suka zo wajen taro na, kuma akwai yara 'yan damben da na gani, manya-manyan 'yan dambe kamar irin su Alasan Dogon Dogo, Autan Dan Bunza, kai suna da yawa gaskiya. Na ji daɗi a wajen taron, duk da ba ni na gayyace su ba ko ban gayyace su ba, amma da na gan su na ji daɗi. Na ji daɗi sosai. Akwai Labaran Ɗan Kwamba, akwai Autan na Aisha. Na ji daɗi sosai a wajen wannan taron, na kuma yi farin ciki, ina musu fatan alkhairi baki ɗaya.
Sunana Shita Abdullahi daga karamar hukumar Toro, Bauchi State.
To Alhaji Shitu, kana kallon dambe, na san kai shekaru kana kallon dambe. Eh, ka kalli dambe ko kuma ce kana kan kallon dambe, kuma kana kallon yadda kokowa ta ci gaba a duniya. Wanne shawara ko kuma wace hanya za a bi a gyara dambe har ta kai kokowa ko kuma ta wuce kokowa ma?
To, ina fatan dambe ta fi kokuwa, saboda ta fi kokuwa tasiri mu a Najeriya, tunda ba Nijar muke ba. Kuma kamar tsarin da su ɗauko a kan maganan dambe yanzu, sai Idris Ɓamɓarewa su da sauransu dai shugabannin gidajen dambe da ke Najeriya. To dama a kullum muna son su kai wannan gacin, amma muna son su ƙara su ƙara su ƙara haɗa kai, ya zamanto sun inganta mana dambe. Dan da muta abubuwa kafin a zo yanzu, kamar irin mu mutane masu ɗan kima haka, duk gidan da ake gidan dambe an ɗauka gurin 'yan iska ne. To mu ba mu san iskanci ba, amma mu muna da ra'ayin dambe. Duk Najeriya da ake dambe muna zuwa mu kalla, mu yi nishaɗi, mu koma gida.
A harkar dambe, wanne ɓangare kake goyon baya, kudu, arewa ko gurmaɗa?
A ni Jamus ne.
Kai Jamus ne.
Ƙwarai da
Misali in ka kalli Jamawa yanzu, ana kallon cewa irin su Ali Kanin Bello, irin su Alhassan, irin su ai kullun da sauransu wanda suka taso yanzu.
Ana ganin cewa akwai 'yan dambe wanda suke tasowa yanzu a ɓangaren Gurmaɗa, irin su mai Bahagon, wato Bahagon Zayyanu, da kuma Dogon Bahagon Zayyanu kai, da kuma sauran 'yan dambe irin su Dogon Dogo da sauransu da suka taso. Ana ganin kamar yanzu nan gaba ku jama za a nemi gwanaye a wajen ku a rasa.
Kai, ai muna da gwanaye. Eh, dan jarida. Kai ka san muna da guda ɗaya mai tangar da goma al'asa. Kuma ga ai kullum balle kuma uban sarki gaba mai gaba ɗaya Ali Kalin Bello. Ai sai muga kamar ma Gura Maɗa da Kuda ba su da 'yan dambe. A inda muke da kima, muke da yara hozulin, wanda kuma akwai masu tasowa irin su Garkuwar Ramadan.
Wani hanya za ku bi wajen ku ga kun taimakawa ɓangaren ku na Jamus? Wani irin gudunmowa za ku ba ɓangaren Jamawa?
Muna son yaranmu kamar inda suke ba da ƙarfi a hidiman dambe, muna son su haɗa group wanda za mu gaya musu inda muke aiki da ma'aikatanmu da wajen business namu, wanda za mu iya ba su gudunmawa, saboda mun ga ƙoƙarin da suke yi.
Menene kuke so ɓangaren 'yan wasan ku na ɓangaren Jamus ku ga sun gyara, wanda ku a ganin ku suna yi ba daidai ba?
Yawwa, to alhamdulillah, ka tabo inda ya kamata dama in yi magana tun a baya. Abin da muke yi so yan wasanmu na ɓangaren Jamus su gyara, ya zamanto a ce ni ina roƙonsu, ya zamanto a ce ɗan dambe ya maida dambe kamar mutum ya buɗe shagon shi. Duk ran da a sa dambe ko gidan damben da kake wasa, duk kafin wani ɗan dambe ya fito, muna son ya zamanto ɗan Jamus ya riga kowa fitowa filin dambe. Ya zamanto kuma shaye-shayen nan da suke, muna fatan muna musu addu'a su rage. Babban shawarar mu kenan da su.
Wani shawara za ka ba wa ƙungiyoyin dambe?
Ƙungiyoyin dambe kuma su gyara, in salary da suke musu ya zamanto sun ƙara musu, ya zamanto saboda rayuwa yi tsada.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammadu Hamisu daga ƙaramar hukumar Leren, jihar Kaduna, Najeriya.
Wanne ɓangare kake goyon baya a harkar wasan dambe?
Ni a harkar wasan dambe gaba ɗayan suna ɗaukan su yan uwana ne, ban da ɓangare.
Baka da ɓangare.
Dalili kuwa abu ne wanda ya shafi wasa na nishaɗi, na jin daɗi, mukan zo mu ji mu samu kwanciyar hankali. Amma ni shawarorin da nake buƙata ne don na dinga ba su yan dambe shine
Kafin mu je ga shawarwari, na san kana kallon dambe kuma kana kallon kokowa. In ka kalli kokowa, ba za ka taɓa haɗa ta da dambe wajen ci gaba. Menene kake ganin za a gyara a harkar damben nan wanda za ta kai matsayin kokowa ko kuma ta wuce kokowa ma?
Abubuwan da nake ganin za a iya gyarawa a ɓangaren dambe su ne kamar guda uku. Na farko, ina son duk ɗan dambe ya ɗauki ɗan dambe a matsayin abokinsa, ɗan uwansa. Domin kada ya ɗauki wani abokin gabana ne, wani ina gaba da wani. Sa misali kaman Ali Kanin Bello da wannan, wa yake suna, wannan dan farin nan, gajeren nan. Wane yake A Garkuwan Cindo.
Da Garkuwan Cindo.
Irin waɗannan da suke yawan dambe suna ƙara mutane ƙwazo ne na son zuwa a zo a ga dambe domin haɓaka dambe. In an ce dambe ne tsakanin su su biyu, kar wannan ya ga yayi bai kisan wannan ba, wannan bai kisan wannan ba, mai ɗauki gaba, saboda mu magoya baya muke asasa gaba tsakanin su. Ka fahimci wannan magana? To kuma ina so a cikin su su mai da kansu abokanai. Idan ka ji wani abu ya faru da wani a garin su ko a gidansu, tashi ka je kai masa gaisuwa, shi ma wannan ya gaida wannan, kaga an ƙara haɗa wani alaka wanda za a ci gaba Uba ɗaya.
Zama uwa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya.
Sannan gidajen dambe kuma da ke Najeriya entirely gaba ɗaya, roƙon da nake musu shine su ɗauki abun a matsayin sana'a, su ɗauki abun a matsayin al'adunmu na gargajiya wanda take da amfani mai daɗaɗɗen tarihi, su ɗauki abun da za a dinga koyarwa a kai domin mutane su fahimci wani abu. Sannan na ƙarshe a ukun da nake ma magana, ina roƙon mabiya 'yan damben mu mu guji shaye-shaye.
Eh, ci gaba.
Domin shaye-shayen nan da ake yi shi ke dawo da mutum baya. Ƙananan yaran da ke bin su, abin da babba ke yi su ga ƙarami na yi, shi za su dinga ƙoƙarin yi. Wane na shan kaza ne yake dambe, ni ma bari shan kaza. Kaga gurɓata rayuwar wannan ƙaramin da ke bin sa kai, Domin yana koyar da su ne, inda kowa ba da girman sai kama damben ba, daga karan kantan sai fara.
Haka yake.
Wannan shine iya abin da zan iya cewa.
Misali yanzu ka kalli meeting ko in ce zama da ƙungiyoyi suke a jihar Kaduna inda suka bi da dokoki, ka kalla ko ba kalla ba?
Ban riga na kalla.
Misali ƙungiyoyi na Najeriya gaba da sun yi zama a Kaduna inda suke ƙoƙarin su ga sun gyara wannan harka ta dambe. Na farko, sun sa doka ga ɗan dambe ba zai dambe ba sai da gajeren wando, doka ne. Na biyu, ɗan dambe ba zai karɓi kuɗin wata ƙungiya kuma ya karɓi kuɗin wata ƙungiya, bai je nan ba, bai je nan ba. Wannan ya zama kamar cin amana. Na biyu kenan. Na uku, babu wata ƙungiya da za ta ɗauki riƙe ɗan dambe ko da gwani ne Ya wuce wata ɗaya a gidansa, har sai in wannan ɗan damben shi yake da ra'ayi ya zauna a wannan gidan damben har ya wuce wata ɗaya. Da wasu dokokin da daban-daban, ya kake ganin irin wannan doka da wannan ƙungiyoyi suka fitar?
Well, dokan da su sa, a nawa ganin gaskiya yayi kyau. Dalilin kyansa, wani na tunanin yau za mu yi dambe da wani, bari in shirya abin da zan yi masa kisa. A dogon wando ko hannu ko wani abu yana iya sa karfar da zai ci masa ciwo dan ya ga ya illata shi, wani ma yakan kai ga mutuwa. To sun riga sun lura da irin wannan al'amuran ne yasa suke ƙoƙarin gyara a kan irin wannan abubuwan. Gaskiyar magana, na ji daɗi da wannan dokokin da suka sa.
Ƙungiyoyin nan sun fitar da doka cewa babu wani ɗan kallo zai dinga shiga hurumin ƙungiyoyi, musamman idan ɗan kallo yana da yara a cikin 'yan dambe, ko an sun yi samu matsala da mai gidan dambe, ya ce 'yan damben da suke wannan gidan damben su tashi su bar wannan gidan damben. Idan ɗan kallo ya irin wannan, to zai zama zai biya wata diya, zai kuma fahimci hukunci na tara.
To ai muddin ga su irin waɗannan masu yara a gidajen dambe, yan har sun sa irin wannan abun, ai ƙara kashe damben ake yi, ba ƙara gyara damben ake ba. Domin idan yau ina gadara ina da yara a cikin gidan dambe, ina ƙoƙarin sai na juya su inda nake so, ba zan bar su yi ra'ayin abin da suke so ba, ba za a samu ci gaban da damben za ta yi ma'anan da za a fahimci wani abu ba. A fanawa tunanin kenan. Eh.
Ya ka gamsu da irin wasan da ake bugawa wannan gidan
Wasan da ake a nan wurin, gaskiyar magana ya mun kyau, amma abu ɗaya nake so a gyara. Gyara tan shine dan ba na son wannan gefen, ba na son wannan gefen, ba ni buƙatar in wannan ya fito in dinga ihu ba na so, ba na so. Idan ana irin wannan abun, abu ne wanda ke ƙara sa ma ɗan dambe jin rauni na zuwa wuri a wurin, saboda ya san bai da supporter. Da in kan lura da irin wuraren da suke waje, kamar masu wasan wrestling da sauransu, ba sa nuna ba sa son mutum. Sukan bari sai lokacin da wasa ta yi wasa, kai mai iya kiran shi gefe ne ma ka ba shi shawara, in ka fito ga abin da nake so kai, ga abin da nake so kai, shi ma zai ji daɗi ya gyara. Amma cewa ba na so, ba na so yana sa mutum jin rauni, ko kuma ya dinga jin wani abun kyamatan wurin ma. Wani zai ce ko damben nawa za a sa nan ba zai zo ba, saboda ya sani cewa bai da supporter.